To fa wata sabuwa yanzu-yanzun Sheikh Murtala Asada Sokoto ya fito ya ƙara tona asirin ministan tsaro. Idan ba ku manta ba, jiya-jiya dai aka maka wannan babban malamin addini ƙara kotu akan wasu kalamai da yake yi akan shugabannin Najeriya, wanda ake zargin waɗannan kalamai lalle kalamai ne na ɓata suna, kalamai ne kuma wanda za su iya tayar da hankalin 'yan ƙasa. To yana daga cikin dalilin da ya sa aka maka shi kotu, domin waɗannan kalamai an san kalamai ne na ɓata suna, wanda ganin cewar idan an maka wannan malamin addinin kotu, wataƙila zai tsorata ya fito ya janye irin waɗannan kalamai da yake yi akan shugaban ƙasa da ministan tsaro da kuma irin su Nuhu Ribadu da sauran gwamnan Sokoto da sauran gwamnonin Najeriya. To amma kuma Malam Murtala Asada ya ce waɗannan kalamai da yake faɗa lalle ba zai taɓa janye su ba, yana nan akan bakansa. Inda ya ce lalle bai dai wuce a kai shi kotu, inda ya ce ko da an kai shi kotu lalle akwai takarda wadda zai nuna ta shaida, akwai kuma mutane wanda zai kira a kotu su ba da shaida. To sai dai ko da wani lokaci su mutane abin da suke gudu shine saboda yanayin ƙasar nan an san ba ana shari'a ce akan shari'ar da Allah ya ce a yi ba, a'a, ana shari'a ce akan dokar ƙasa. Ana hangen kar a zo a yi mishi irin na Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, a haɗa baki da alƙalai da kuma jami'an tsaro. A ƙarshe wannan malamin addini a kai shi gidan yari a ɗaure shi a manta da shi da sunan ya ɓata ma shugabannin Najeriya suna, tunda dai kowa ya san abin da yake faruwa yanzu a ƙasar nan. Domin shi kanshi babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara, tunda mahasadansa suka sa shi gaba, to abin da aka yi mishi kenan a wancan lokaci, inda gwamnatin Ganduje ta zo ta shirya wata muƙabala ta ƙarya, wanda kowa ya san a wannan lokaci idan da har muƙabala za a yi tsakani ga Allah, to duk a malaman Izala ba za a taɓa samun malami ƙwaya ɗaya ba wanda zai iya karawa da Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara. To amma da yake abin akwai ƙin Allah a ciki, sai aka ƙirƙiri wasu abubuwa wanda kwata-kwata ba su shafi wannan zama na karatu da za a yi ba, inda aka ce lalle wannan malamin addini a kansu ne zai ba da amsa. Sannan kuma aka ce mishi a cikin minti 10, inda shi kuma wannan babban malamin addini ya ce lalle ba zai taɓa yiwuwa ba wannan karatu a ce za a iya warware shi a minti 10, inda ya ce in dai da gaske ne zaman wannan muƙabala za a iya yi, to lallai a bashi lokaci, wanda in ya so ya ce za a iya yin wata ana gwabza wannan muƙabala, shi a matsayin shi na malamin addini ba zai taɓa sarewa ba. Inda ya ce ko shi wannan karatu da ya fara, ya fara yin shi ne sama da shekaru 30, to babu kuma yadda za a ce yau za a zauna a cikin minti 10 duk wancan karatu da ya yi na shekaru 30 sannan a ce an samu mafita a yanzu. Ya ce lallai hakan ba za ta taɓa yiwuwa ba. To shi kanshi yanzu wannan babban malamin addini ina tunanin ka a mishi shigo-shigo ba zurfi, ganin cewar yana da shaida a kotu, a ƙarshe kuma a canza wannan shaida a kame shi kawai a ɗaure shi da ƙarfin mulki, tunda abin da ke faruwa kenan yanzu a ƙasar nan ko da wani lokaci. Yanzu ku duba ku ga shugaban 'yan sanda Abba Kyari, kowa ya san cewa lallai wannan shugaban 'yan sanda ba laifi ne yayi ba, a'a, an yi amfani da ƙarfin mulki ne, ko kuma a'a daga cikin shugabannin ƙasar nan yana faɗa da wani ne kawai aka yi amfani da wannan dama shi ma aka kai shi gidan yari aka ɗaure shi, tunda kowa ya san dai irin sharrin da aka yi ma Abba Kyari ƙiri da muzu. Aka fito aka ce lalle wai ɗan sanda Abba Kyari ana zargin yana safaran ƙwayoyi, wanda kuma kowa ya san cewa ɗan sanda Abba Kyari kwata-kwata ba abin da ya haɗa shi da harkan ƙwaya. An san cewa lalle shi ɗan sanda Abba Kyari mutum ne wanda duk inda ake shigowa da wata ƙwaya a ƙasar nan, Abba Kyari yana ƙoƙarin ya kama wayannan 'yan ƙwaya. Sannan kuma Abba Kyari an san duk inda wani kasurgumin ɗan ta'adda yake, Abba Kyari yana ƙoƙarin ya daƙile shi. To amma kuma daga baya sai aka zo aka canza wannan magana, shi da ke kama masu laifi sai kuma aka canza yanzu aka ce shi ne mai laifi. To kun ga abin da ke faruwa kenan a ƙasar nan tamu kenan. Ko da wani lokaci duk wanda ya yunƙuro yana son ya yi gaskiya akan aikinsa, to sai ka ga an samu wasu munafukai sun shiga sun fita, a ƙarshe sun daƙile shi akan wannan harka ta gaskiya. Abin da yake na gaskiya sai a juyar da shi a ce ƙarya ne, a ƙarshe kuma sai a ƙulla mai sharri sai a kama shi, inda za a tura shi gidan yari a ci gaba da tsare shi haka kawai ba tare da wani dalili mai ƙarfi ba. Abin da zai baka haushi, su kuma wa'innan 'yan bindigan irin su Bello Turji, irin su Dogo Gide, irin su Jankare, wannan Sheikh Murtala Asada yake fitowa yana tona musu asiri akan lalle akwai iyayen gidansa a cikin 'yan siyasa.
Irin shi ministan tsaro da sauran manya-manya a ƙasar nan, shi ake ganin cewa lalle kamar Sheikh Murtala Asada yana yi ne da ya ɓata masa suna, inda kuma su da dama suke gani gaskiya irin abubuwan da Sheikh Murtala Asada yake faɗa inda ƙarya ne tuni ma da an kama shi. To ana hange lalle duk abin da Sheikh Murtala Asada yake fitowa yana faɗa gaskiya ne, wannan magana ba ƙarya ne ba, domin kowa ya san abin da ke faruwa a ƙasar nan yanzu. Ku duba ku ga wata budurwa wadda ake kira da Hamdiya Sidi Sharifai a jihar Sokoto, wanda ku duba lokacin da ta fito ta faɗi gaskiya akan gwamnan Sokoto da kuma gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, inda ta ce gaskiya su a yankin Sokoto ana fama da matsala na rashin tsaro, inda ta ce ko da wani lokaci akan shiga a kama mata a yi musu fyaɗe a gaban iyayensu, sannan ko mazaje akan kama su ne a tafi da su bayan gari a yi musu yankan rago, wasu kuma a ce sai an ba da kuɗin fansa domin a karɓe su, sannan kuma a ƙarshe in babu kuɗin fansa ana ji ana gani za a kashe wannan mutane. Inda ta ce to gaskiya gwamnatin Sokoto ya kamata ta tsaya ta duba kuma irin wannan abubuwan da suke faruwa yanzu. Gwamnan Sokoto idan da ce akan 'ya'yan shi ne ko akan matan shi ne ko akan wasu 'yan uwan shi ne, to lallai shi kanshi ba zai taɓa yadda ba, dole ya tsaya ɗauki mataki. To amma irin wannan kalamai ya ta Hamdiya Sidi Sharifai ta fito ta faɗa a wancan lokaci, sai gwamnan Sokoto ya nuna cewa lallai shi an ci mutuncinsa kuma ba zai taɓa haƙura ba. Inda abin kunya a wancan lokaci sai gashi gwamnan Sokoto ya tura 'yan sanda mota mota na DSS inda suka shiga gidan su wannan yarinya suka kama ta, suka fara dukanta a gaban iyayenta, aka dinga janta a ƙasa yadda ka san ana jan kare. Kuma duk da haka bai musu ba, suka ɗauke ta suka ɗiba suka watsa a cikin mota yadda ka san an zuba shara, haka aka tafi da ita ofishin DSS ana dukanta yadda ka san an kamo ɗan garkuwa da mutane. A ƙarshe wannan yarinya aka yi mata ligi-ligi, wanda a wancan lokaci iyayenta ma sun ce lalle kafin gari ya waye DSS sun riga sun kashe ta. To amma da yake kuma kwananta na gaba, daga baya kuma aka ce a domin a karɓo belinta, amma kuma a wancan lokaci lalle aka hana belinta, wanda lalle suka a ƙarshe lauyan ta buƙata to a kai ta kotu in dai ba za a ba da belinta ba. A ƙarshe aka maka ta kotu, inda kuma su hukumar kare haƙƙin ɗan adam su Abba Hikima Fage, inda suka je suka yi tsayin daka suka tabbatar da an karɓi wannan yarinya aka ba da belinta. Kuma duk da haka nan aka ƙara turo 'yan daba inda aka kama wannan yarinyar, shi ma aka narka mata dukan tsiya, aka ɗauke ta aka je aka jefar bakin ruwa, wanda a wannan lokaci ana tunanin ma Hamdiya Sidi Sharifai ta mutu shikenan an huta. To ashe duk da haka kwanan yarinyar nan bai ƙare ba, wanda har yanzu idan ba ku manta ba ana nan ana ta gwamnati shari'a tsakanin wannan yarinya da kuma gwamnan Sokoto, saboda kawai an ga ɗiyar talaka ce. To amma shi da Sheikh Murtala Asada lalle akwai shi ma yana da wasu tsayu wanda suka tsaya masa ciwon lalle ko da an yi yunƙurin a kama shi, to lalle kama ba za a taɓa samun nasara ba, tunda ai ya daɗe yana fitowa yana faɗa irin wannan kalamai. Kuma duk shugabannin ƙasar nan ɗaya bayan ɗaya duk wanda ya san bai da gaskiya, Sheikh Murtala Asada yana fitowa ya tona masa asiri, amma kuma sai dai yadda za su yi da shi. Inda babban malamin addini Sheikh Murtala Asada ya ce lalle an sha turo jami'an tsaro domin su zo su kashe shi a matsayin 'yan bindiga, to amma kuma Allah yana ba shi kariya. Idan ba ku manta ba, ko cikin satin nan an ga wani faifan bidiyo ya fito a kafafen sada zumunta inda babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya ce lalle da bindiga yake a duk inda zai je, saboda ya san akwai masu fakonsa a matsayin jami'an tsaro kuma za su kashe shi ne a matsayin cewa 'yan ta'adda ne suka kashe shi, inda ya ce ko da wani lokaci Bello Turji akan turo shi bidiyo ya ce lalle yana fakon Sheikh Murtala Asada Sokoto, domin idan aka ce lalle yana faɗa da Bello Turji, to a ƙarshe ko da an kashe shi ne sai a ce za a zargin Bello Turji, inda ya ce lalle ko gani an harbe shi ba wani Bello Turji da ya sa aka kashe shi, ya ce lalle gwamnatin Najeriya dai shi dai irin wannan kashe malaman addini idan kuka ba ku manta ba an sha shi a ƙasar nan tamu da dama, wanda kawai dan malamin addini ko da wani lokaci yana fitowa ya faɗi gaskiya akan abubuwan da suke faruwa, sai ga lalle an sa an harbe shi, da an zara an harbe shi kuma sai a ce 'yan ta'adda ne aka harbe shi, wanda kuma da dama wani lokaci ba 'yan ta'adda ne suke kashe mutane ba, jami'an tsaro ne da kansu suke kawo mutane suke kashewa, amma kuma sai a ce 'yan ta'adda ne. Abin da zai baka haushi, ai dama ka'ida ta doka lalle an san gwamnati ita ke da bindiga ba ɗan ta'adda ba. To amma kuma ya za a kowane wani lokaci idan an yi barna sai a danganta wannan barna ɗan ta'adda, ko da shi ko da ba shi ba. Hatta shi kanshi ɗan ta'adda Bello Turji ya ce lalle yana jin haushin abubuwa irin wannan wanda suke faruwa ko da wani lokacin duk inda aka je aka yi barna kawai sai a ce Bello Turji ne, ya ce da inda ya barna da inda ma bai yi barna ba kawai sai a mai shari'a ce Bello Turji ne, inda ya ce lalle shi kanshi ba ya jin daɗin haka. Wanda kuma da dama inda malaman addini suka fito suka nuna cewa lalle Bello Turji idan ya san cewa lalle ana mai irin wannan sharri bai jin daɗi, to lalle ya kamata shi ma tuba ya daina wannan harka tunda ya san harkar zalunci ne. Amma kuma Bello Turji har yanzu ya ƙi tuba, duk da dai a kwanakin baya an samu babban malamin addini Sheikh Yusuf Musa Asadus Sunnah inda ya je har dajin Zamfara, ya ce akalla ya je su uku wajen Bello Turji domin a samu sulhu da shi. To amma kuma a ƙarshe lalle wannan sulhu da Bello Turji bai yiwu ba, inda a ƙarshe kuma Bello Turji ya ji gaba da harkar ta'addancin sa. To amma jiya kwatsam kuma sai gashi aka waye gari an maka Sheikh Murtala Asada ƙara kotu, lalle inda ake cewa ya fito ya kare wancan kalamai da yake faɗa. To amma kuma Sheikh Murtala Asada Sokoto kafin ya bari lokacin zaman ma kotun yayi, inda ya zo ce lalle shi fa har yanzu yana kan bakansa, inda kuma ya ƙara fara hujjoji da dama, inda ya ce lalle ko da za ka shi kotu shi a shirye yake. To amma kuma abin da ya ba mutane mamaki shine wannan mutumin da yake.
Kiran sunansa a wajen wa'azi cewa lallai shi yake sai ma 'yan ta'adda wannan abinci da kai musu. Sai ga mutumin shi ma ya fito ya ce lalle ya tare da Sheikh Murtala Sada Sokoto, kuma idan za a je kotu lalle ya daga cikin shaidu wanda za a tsaya ma Sheikh Murtala Sada Sokoto. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kwar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon na, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyon dan ku kalla.
Murtala Bello ya faɗi abubuwa da yawa, daga ciki akwai Kacalla Haru, Haru Dole, yana nan yanzu haka gabacin Sokoto riƙe da manyan makamai da sama da mutum 200 hannu ne. Murtala Bello ya hito ya kalubalanci duniya cewa Haru Dole jami'an tsaro sun kama shi ga hannu. Na faɗi wurin da an haka shi FIB, nan an kai bincike ne. Ni faɗi an tura wani Bashar ya zo ya amshe shi beli, record ɗin yana nan. Ni faɗi an kai shi private asibiti, an kai treatment ne, kuma an ka bashi 3 million. Yadda ya ce wannan ya kamata a kalubalanci Murtala Bello. Kuna akwai wani jami'in tsaro da bai jin maganganun da Murtala Bello ka faɗi? Duk wanda za ka kai mace gumi ka ce kaza, ya rige ka sanin bayanan Murtala Bello. To waɗannan maganganu wallahi ko guda ban jayi ba. Nace muku akwai Cedi, shahararren ɗan ta'adda na. Nace muku an sai mai gida Gusau, wani wuri da ake kira Gidan Dutse, bakin gada biyu in ka ɗauka. Nace muku mutanen gari sun ka zo sun haƙashe shi, sun ka ce wallahi ba za mu yadda a sai ma ɗanta. Irin wannan ya kamata a ƙaryata. Nace an sai ma Bello Turji mota, motar na masallaci zai na da ita. Kamata ya ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ƙarya ta yake, ba a sa Bello Turji mota ba. Nace muku an sai ma Ado Aleru mota, ku kalubalanci Murtala Bello ku ce ba a saye ba, wala in hidda abubuwa. Nace muku an sai ma Halilu Sububun ga shi ma an sai mai mota sabuwa an bashi, masallaci zai na da ita. Don haka in wani munafiki Allah ya ce to aiki da sulhu, sai mu ce faɗa muna inda an ka zauna an kai sulhu da su, faɗa muna inda sun kawo makamansu. Abubuwa na nan ƙasa, ni fa ban buɗe komi ba. Kai, na faɗa muku cewa an sai ma 'yan ta'adda dussa. Wanda ya kawo dussa yana nan raye. Na san ko ta nawa an ka sawo tireloli tireloli, na san waɗanda an ka kai ma dussa sun ka raba, kuma wallahi yan ta'adda an ka raba ma ita. Wai fa duk abubuwan da aka yi, ni fa har yanzu ban koyi bayanin rijiyoyi da an ka ba da kwangiloli an ka rubuta sunan wasu ba, an ka ba yan ta'adda. Saboda haka wallahi ku bari a zauna lahiya. Maganganun da Murtala, wallahi ka dai san babu wata barazana da za a yi wa Murtala Bello, babu. Saboda haka ku ruha ma junanku asiri, wallahi ku bari a zauna lahiya. Abinda hoye discouraging dina, kun ka ga na rage maganganu, shi na ganin yan siyasa sun fara irin maganganun da Murtala Bello kai, to sai Murtala Bello ya ja baya wallahi.
Aljanna saboda an je an binne Ibnu Taimiyya, to gurin take ya zama dausayin aljanna. Da na ce maka to me kake cewa akan wannan, kace baka sani ba. Na ce maka wannan guluwi ne ko ba guluwi ba, kace baka sani ba. To ya da Allah, littafin da baka san shi ba zaka je ka karanta? To saboda haka a gurguje mu shiga kan topic namu na farko. Maganan da ka faɗa cewa a wannan maganan ka kwatanta manzon Allah da dabbobi, ka kan kwatanta manzon Allah da arna. Duk duniya, duk duniya ba wanda yawa cin mutunci ma manzon Allah in ba kai ba. Saboda haka idan ka zo ka haifu, duk ni dan Adamawa ne, a nan nake, duk inda ka sa aka sa zan tashi in tafi. Saboda haka idan ka haifu, in ka shigo Adamawa, ka zo mu gwabza, mu warware wa duniya wannan shubuhar, warware wa duniya wannan shubuhar. Kuma za ka gane ba ka da wayo in ka shigo hannuna, don abin da ka ce hadisan ma maulanka ne, babu wanda ya faɗe ta, mu muka kirkiro. Bari in sa ku ji shi da abin da ya faɗa. Shi yasa ba a yi masa kamun kukun kaza ba ne. Za ka gane baka da wayo ga abin da ya faɗa.
Makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da ka ce kai masoyinsa ne, ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi?
Ina ka gani a littafi?
A ina ka rubuta?
A ina aka rubuta?
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya uwa masu albarka, mu sani.
Ga mahallin niza'i din fa. Kai da kace mu makiya manzon Allah ne, kai a ina ka gani, a ina aka rubuta? Ka kawo mana in ka haisa. Har da cewa kul hatu burhanakum in wallahi lokacin da ya yi magana ya ɗauka hadisi ne ta 'yan maulidi, ya ɗauka maganganu ce ta 'yan maulidi, babu shi a littafi. To ga kaɗan. A Wannan Ibnul Qayyim a cikin Bidaya wan Nihaya ya kawo, ba maulanka ba ne. Shasa za ka gane kai baka da wayo. Shasa da ya tafi a majalisar shura, ba maganan hadisan zai kawo ba. In ka abinda babu ka ce kuma za ka kawo, ka ce maulanka ne, babu wannan maganan, mu muka kakkago. Saboda haka idan muka zauna ka ce abinda mu muka kago, ba mu muka kago ba, a littafi muka gani, kuma a littafi na malamanka. Zahabi ya kawo shi a cikin Zadul Ma'ad, sorry, a cikin tarihinsa. Zahabi ya kawo shi a cikin Sayarul A'lamin Nubala, ya kawo shi. Maganganu guda uku aka yi akan haifuwar manzon Allah da kaci da shayi. Na farko, wannan hadisin da baka so, shi Zahabi ya fara kawowa, cewa wulida Rasulullah mahatunan masururan. Kaga ba maulanka ba ne, ba mu yan maulidi muka faɗa ba. Wulida Rasulullah mahatunan masururan. Kuma Ibnu Abbas da kace shi ya ruwaito wancan hadisin, kakansa ne yayi masa kace. Shi Ibnu Abbas yana cikin isnani din, yana cikin isnani din, yana cikin isnadi, yana cikin isnadi. Saboda haka kaga zaka gane baka da wayo idan ka haifu ka amsa wannan mukabalan. In ka shigo Yola, a duk inda kake so mu haɗu, ko masallaci na farko da gobe a Juma'a za ka yi muhadara, masallacin Balalau, ko a ina ne, duk inda ka gayyace ni, billahi la ilaha illa huwa zan je. Mu je mu zauna mu warware wa duniya, a tabbatar maka ka hukuncin kisa. Billahi la duk guje-gujen da kake yi, ko kun yadda ai maka hukuncin a duniya ko baka yadda ba, ka riga ka mutu, ka lalace. Wallahi azimu, hukuncin ka hukuncin kisa ne. Ka ci mutuncin manzon Allah, ka kwatanta shi da dabbobi, ka kwatanta shi da tumakai. To kaga in ka ce mu muka kago, a ina ka gani? Da labarin sake maimaitawa, mutane fa ba su fahimci ma topic din ba fa, ba su ma fahimci topic din ba fa. Topic din fa yana zargin mu ne fa, mu muka kago topic din. Babu shi, maulanka ne, babu a rubuce, babu a littafi. Ya ɗauka 'yan maulidi ne suka rubuta. Bari in kara danna muku kuji da Allah magana.
Makiyan annabi ne, mun rage wa annabi daraja. Abdullahi dan Abbas ma makiyinsa ne ya faɗi wannan. Kai da ka ce kai masoyinsa ne ka kakkago wannan karerai, ina ka gani a littafi?
A ina ka gani a littafi?
A ina ka rubuta?
A ina aka rubuta?
Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Da haka dai ya ƴan uwa masu
Wannan shine mahallin niza'i. Billahi la ilaha illa huwa, sai da ya ji wuta sannan ya koma littafi. Amma cewa yayi, ya ce kai da kace mana mu makiya annabi ne, Abdullahi ibn Abbas ma makiyin annabi ne. Kai da ka kakkago zancen, ka kakkago kare yayi, ya ce kariya ne, mu yan maulidi mu muka go kakkare rayi. Kaga Ibnu Kasir makaryaci ne, Zahabi makaryaci ne, Ibnu Qayyim makaryaci ne, dan shi ma ya kawo zancen a cikin Zadul Ma'ad. Shi ma makaryaci ne, gashi Zadul Ma'ad, shi ma ya kawo shi a cikin Zadul Ma'ad. Ya ce salasatu akwal, zantuttuka guda uku ne akan shayin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Salasatu akwal, gashi nan, fasulun fi hitanihi sallallahu alaihi wasallam. Yace fasali ne guda ya ware akan shayin Annabi Muhammadu. Wa kad ikhtalafa fihi ala salasati aqwal. Malaman duniya sun yi saɓani akan zantuttuka guda uku, sun yi saɓani akan zantuttuka guda uku akan shayin manzon Allah. Kai kuma ka ce kariya ne, a ina ka gani? A wani littafi ka gani? Anan shekara 20 da wani abu ina mukabala, billahi la ilaha illallah, za ka gane baka da wayo.
Ai malaman da suka je suna wani malami ya kwatanta da wanda da ya zo zai kore hadisin ya kawo, ai ba maganan kore hadisi yayi ba, cewa yayi gaba ɗaya muka kago, mu muka kwago. A ina ka gani? Karairayi muka yi. A wani littafi aka rubuta? A ina ka gani har da cewa kul hatu burhanakum in kuntum sadiqina? Ikhtalafa fihi ala salasati aqwal, ahaduhuma, ɗayansu, annahu wulida, ita ce a nomba na ɗaya a wajen wa? A wajen number one. Kuma a Ibnu Kasir ita ce number one. A Bidaya wan Nihaya wajen Ibnu Kasir ita ce number one. Kuma ita ce zance mafi shura wanda Ibnu Kasir ya ce har ya kai mutawatiri wannan zancen. Kuma ya ce sahahahu ba'd ulama, sashin malamai alhufazu sun inganta shi, in ji wa? In ji Ibnu Kasir. Wannan da kace maulan kaɗin, amma na kan ba wanda ya inganta shi, ba wanda ya ce ya kai mutawatiri wanda kai ka ɗauko ɗin, babu shi. Gashi nan, annahu wulida maktunan masururan wa ruwiya fi zalika hadisun la yasukhu. An ruwaito hadisin da bai inganta ba a cikin wannan. Zakarahu Abul Faraj bunu Jauzi fil mawdu'at wa laysa fihi hadisun sabitun wa laysa haza min hawasihi fa inna kasiran minan nasi yuladu mahtunan. Iya abinda Ibnu Qayyim ya faɗa kenan. Amma Ibnu Qayyim shi ma sai da kai masa ƙage, kace ya kwatanta manzon Allah da kafiri. To in kai saka kawo kawai abin da ya ce, Ibnu Qayyim abin da ya ce, fa inna kasiran minan nasi yuladu mahtunan, diyawa daga cikin mutane an haife su da kashiya. Wannan shine abin da Ibnu Qayyim. Amma ga karyan da kai wa Ibnu Qayyim, ga karyan da kai wa malaminka, shi ma bari ka ku ji shi da.